بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinik. Wanda ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, a cikin huɗubarka ka yi bayani dangane ga yi wa annabi alaihi salatu wasalam salati da kuma neman tsari daga fitinar rayuwa da mutuwa da neman tsari daga sharrin dujal. To malam, wasu limaman kafin mutum ya kama karantawa sun yi sallama. To malam, mutum zai iya kammalawa tukunna ya yi sallama ko kuwa? Ƙwarai, dama abin da ake so a yi a uku, kai salatin annabi alaihi salatu, kai attahiyatu lillah zuwa ƙarshe, kai salatin annabi, sannan kai Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Abu hudun nan ake so ka nemi tsari da su. Har Ibnu Hazmin yana cewa wajibi ne kafin kai sallama ka karanta waɗannan azkar don ka nemi tsari daga waɗannan masifu guda huɗu. To kagan ka fara, liman yayi sallama sai ka ƙarasa. A cikin karatunka na baya ka yi magana akan azkar na kwanciya barci. Shin ko ya halatta mutum idan ya yi alwala kwanciya barci ya yi sallah kamar raka'a biyu, sannan a cikin sallar mutum ya shigar da wani ɓangare daga cikin addu'o'in kwanciya barci a ciki? A'a, za ka iya yin dai sallah raka'a biyunka ko huɗu ko biyar, kai nafila kafin ka kwanta. Amma azkar ɗin bacci ba a cikin sallah ake yin su ba, a kan shimfiɗarka ta baccin za ka yi su. Wasu ma kana daga kwance za ka yi su. Ko ba sharaɗi ne duk sai ka yi azkar ɗin duka ba. Wasu za ka yi yau, kai wasu gobe, tunda kala kala ne ya zo. Sai ka yi misali yau sai ka yi ƙulhuwallahu da falaki da nasi kafa uku, ka tofa a hannunka, a jikin a hannunka, ka shafe jikinka. Sai kuma kai ayatul kursiyu, kai amana rasulu, kai bismika allahumma amutu ahya, ka ja bargonka. Gobe kuma za ka iya yin suratu tabara. Gobe kuma za ka haka dai za ka dinga yi kasu na azkar ɗin da yawa. So ba sharaɗi ne duk sai ka gama su ba, ai sai ka daɗe ba kai bacci ba, inda suna da yawa, wasu kuma suna da tsawo. Amma dai ayatul kursiyu ta zama tana cikin na kullun kullun wacce ba a tsallake ta saboda mahimmancin ta a lokacin bacci. Kun ga da Abu Huraira ya kama shedan, ai ya ce zan gaya maka abin da in ka riƙe shi Allah zai maka maganin shedanu. Karanta ayatul kursiyu a lokacin bacci. Wanda ce Allah ƙara malam lafiya da al'ummar annabi musulmi baki ɗaya, amin summa amin. Shin don Allah malam, ya halatta idan liman yana huɗu ba ya ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutum ya ce sallallahu alaihi wasallama? Ƙwarai, baka ji mai ahlari ya ce wanda ya ji sunan annabi alaihi salatu wasalam an ambata ko a cikin sallah yake ce sallallahu alaihi wasallama, ya ce ko da gangan kai, ko da mantuwa kai, ko da kuskure kai, ko baka sani, fala shay alai, baka yi laifin komai ba. Ai shi wa annabi salati tunda ya ce bakhilun man zukirta indahu falam yusalli alayya, wanda yafi kowa rowa wanda ya ji an ambaci sunan manzon Allah alayhi salatu wassalam bai masa salati ba. Kuma ya ce man nasiya salata alayya aqta'a tariqal janna, wanda ya dene min ko ya manta ko ya watsi da min salati, to ya bijire ma ko ya kauce ma ko ya waskace ma hanya aljanna. Je kaga salati ga annabi alayhi salatu wassalam, kuma kana yin salati ga annabi da yawa zaka dinga jin farin ciki a rayuwarka, zaka dinga jin kamar baka da damuwa, kuma ka dinga jin kamar an baka wani kuɗi ko an baka wata bishara da wani babban abu. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani sahabi da ya ce masa yi nawa zan sa ma salatin ka, ya ce yadda ka ga dama, ya ce rabi, ya ce to kwata, rabi, a ƙarshe ya ce kai duk ma salatin duk kai zanwa. Sai ya ce izan tukufa hammaka, za a yaye maka duk wata damuwa kuma za a biya maka bukatarka. To da haka su malaman malikiya wata wasu shine duk inda mutum ya ji an wa annabi alaihi salatu wasalam salati ko sallah yake, ko da baka faɗa a fili baka faɗa a zuciyarka ka ce alaihi salatu wassalam ko sallallahu alaihi wasallam. To kuma liman yana huɗu ba, in ka je a ɓaci suna abin ka ce sallallahu alaihi wasallam, ai ba magana kai ba, amsa wa liman kai. Sannan kuma don Allah malam, menene halaccin addu'a da mutane suke yi yayin da liman ya ɗan yi jinkiri na wasu 'yan mintuna idan yana huɗu ba?
Wannan ma lokaci ne da ake sa rai, yana cikin lokuta guda biyu masu mahimmanci da ake amsa addu'an mutum ranar Juma'a. Dama kuma abin ya haɗu guda biyu, bainal azani wal iqamati, ai lokaci ne na amsa addu'a. To huɗu ba a wani lokaci ake yin ta? Tsakanin siran kiran sallah da iqama ake yin huɗu ba ko? To dama kuma tsakanin kiran sallah da iqama lokaci ne na me? Na amsa addu'a. To kaga ko da a ce ba shi ne lokacin da ake lalibe ɗin nan ba, shi ma lokaci ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a mai da addu'a tsakanin kiran sallah da tada iqama. So lokacin da liman yake huɗu ba, idan ya zauna kafin ya tashi ɗin nan ka gaya wa Allah buƙatar ka, to kaga wannan ya dace da lokacin da ake amsa addu'a. Bayan la'asar kuma sai ka ƙara ƙwazo, saboda nan kuma wani lokaci ne shi ma na musamman bayan la'asar zuwa faɗuwar rana. To wannan ya addu'a ya ce Allah ya ji kan mahaifiyarka ya kuma kyautata makwancinta da musulmin duniya baki ɗaya. Malam, tambaya ta ita ce, ina da mai gida, ina yi masa aiki, ana biyansa duk wata, amma ni baya biya na cikin kwanciyar hankali, sai ya ƙara min kusan kwana 20 sannan ya bani. Kuma malam yana da zargi da rashin yarda, ni kuma Allah shaida bana cutarsa. Don Allah malam ai masa nasiha saboda yana sauraron tafsir ɗinka. Na gode, Allah mai da ka gida lafiya. To ka san in kai yaro ne sai kai haƙuri da yadda ka samu mai gidanka, kuma kowane irin mai gida ka samu, da mai faɗa, na'am, da mai haƙuri, da mai zargi, da mai mugunta, da mai ƙeta, kowane irin mai gida ka samu darasi yake koya ma. To haka za ka yi ta haƙuri har ya gama ya rene ka, tunda baka samu wani ba, ya kai ta haƙuri da shi, kai ta yin abin da dai ba zai zargin naka ba, kuma ko ya yi zargin da ya bai kama ka da laifi ba, tunda kai ka san baka yi laifi ba. To haka za ka yi ta yi, shi kuma ya rage zargi. Wani kuma an taɓa yi masa ne, an ce in maciji ya harbe ka, in ka ga baƙin tsimma sai ka ɗauka shi ne. To wani an taɓa ya yadda da wani, watakila ya kwashe maka ƙafa, to sai ka ga ya ƙi yadda da kowa. To wannan ya sa yanzu wata rana yi baƙuwa a gidana, sai mata suka fara ɗan abin nan da ita, ɗan kafa kafa. Na ce kaki damu, wata ce ta taɓa zuwa ta yashe su, ta zo ta ce ta musulunta, aka ba ta komai, ta shiga wancan ɗakin, ta shiga can, ta ci abinci, ta sa tufafi, aka saki jiki da ita. Zo ta ce ta musulunta, daga wani gari take. Sai da ta bari Lahadi yayi, mata sun tafi makaranta, sai ta shiga ɗaki ta yashe su gaba ɗaya, duk kayansu ta kwashe. Dama ta zo da wata tiƙeƙiyar jakarta, ta ninke ta, ta cika jakan nan fam da kaya, kayansu na sallah, waye, duka wani abu mai daraja da ta ɗauke shi. Kuma ta nema a daidaita sahu, ta sa kayan ta yi tafiyarta. Kafin su dawo ta yi nisa. Sai da suka dawo suka ga ɗaki duk ko ina an kwashe komai. Suka yi min waya, na tashi almajirai, na ce a bita, ina ne da ina ne da ina ne tasha, tasha, tasha. Muka babbaza mutane, masu babura, masu kekuna, masu ba, aka tafi tasha, aka ta neman a je can tasha a ce ko ta yarinya mai kama kaza da katuwar jaka an ganta, a ce a'a. Sai da aka zo tashar Unguwa Uku, sai suka ce eh lalle wata yarinya mai irin wannan jakar ta shiga mota, amma suna jin ko Gombe ko Bauchi ko Yola ko Taraba, wani gurin za ta ciki. Nan da nan ɗauko waya, na kira Bauchi, na kira Gombe, na kira Taraba, na kira Yola. Na ce da Allah maza a baza 'yan agaji da 'yan hizba su je tasha, za su ga wata yarinya tana sauka da jaka, su riƙe mana ita. Wato yarinyar nan da yake ƙwararriya ce, da aka je Bauchi daidai kwana wani hotel a Wala, sai ta ce ita nan za ta sauka. Aka yi aka ƙarasa tasha, ita ce ita nan za ta yi, ba za ta je tasha ba. Shi direban yake gaya ma 'yan agajin da ya tarar a suka ba da lambar mota da komai, lokacin ba a fara ɗan abubuwan nan irin ai waya da sauransu a jikawa. Shikenan direba yana zuwa, ya akwai yarinya da ta shiga? Ya ce eh.
Amma mun sauke ta a hanya. Aka bi ba a samu yarinyar nan ba. To kaga wanzu wannan aka yi baƙuwa, ai kaga dole su shiga taitayinta. Da ku yi haƙuri, an sha su ne. Isa an ka zo sai ka ga an kulla ɗaki, an kulla ɗaki, an kulla ɗaki, sai aje ki a falo. To wai ta ga cewa to wannan me na yi duk ake ta kukkula gurare saboda an to in aka yi maka abu kaga wani yana zargi ko yana kafa kafa da mutane, to wani abu aka yi masa kan gani aka koya masa hankali. Kai wanda ɗauko musu maganar nan sai su ce ka bari dai wallahi ka. Wannan ya ce malam, don Allah idan mutum yana da buƙata wajen Allah, ya ake yin tawassali wajen roƙon Allah? Tawassali ai gashi nan da yawa. Wani sahabi ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyumu inni as'aluka aljannata wa uzbika minan nar. Sai annabi alaihi salatu ya ce na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, kayi wa Allah magiya da sunan dan an masa magiya yana saurare, in an nemi buƙata yana biya, in an kira shi yana amsawa. Sai sahabbai suka ce mu ma gaya mana muhaddaci. Yana na cikin Hisnul Muslim ko? Allahu nas'aluka ya Allahu bi annaka al-wahid al-ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga wannan tawassali ne. So zaka iya tawassali da wannan, kuma zaka iya tawassali da duk asma'ul lahi wa sifati. Ya gafuru kai mun gafara, ya razzaqu kai mun arziki, ya Wahhabu ka bani. Dama mai bayawa kenan ko? Allah bani, ya wadud, ya zal arshil majid, ya fa'alan lima yurid. Kai ta kamun kafa da waɗannan, kana tawassali kana kamun kafa. Kuma zaka iya tawassali da kyakkyawan aikinka, kamar yadda mutanen nan na kogo su uku suka yi kamun kafa da ayyukansu, kuma Allah ya ji kansu ya fidda su daga cikin kogon. To ka yi cewa in dai ka san kawa baba ka biyayya, sai ka shiga wata musifa mai rintsin gaske, sai ka ce Allah ina roƙonka dan biyayyar da ne wa mahaifiyata ka fidda ni daga wahalar nan, za ka fita. Ko Allah dan kula da nake da 'ya'yana ko matana, ko dan zuwa jami'i da nake da wuri. Kai Allah magiya da wani abin da ka san ka daure, ko ma'aikata ka ba su haƙƙinsu, ko wani ya baka amana ka mayan masa. Duk wannan aiki da kai mai kyau ka iya riƙe shi wata ran in ka shiga musifa kai kamun kafa da shi. Da haka bi asma'illah ana tawassali, bi sifatillah ana tawassali, bil a'malis salihah ana tawassali. Kuma irin wannan wajen karatu kowa nan ba a san bakinsa da darajar da Allah ya masa ba. Sai ka ce da Allah an tashi yan uwa ayi min addu'a. Wani nan aka ce ga wani yana da larura, ayi masa addu'a Allah ya biya masa. In ya ce amin to an gama. In ya ce amin an gama. To shine du'a'u rajulus salih. Malamu ne muka tare da mai gidana wajen shekara 10, sannan ya yaye ni ya buɗe min shago muna lissafi. To Allah cikin ikonsa yanzu sai na samu wasu tallafi na gwamnatin tarayya. Yanzu ina son in kama harkar kaina, kuma na gaya masa amma ya ce lallai sai dai na bar shagon da na kafa na je na kama wani. Wannan nasa ne zai kawo su su ci gaba da harkar da nake. Shin malam, a mahangar shari'a zan iya fafutuka domin na karɓi shagona tunda ni ne na raya gurin, shi kawai guri menene jari ya bani, in ya so ma na mayar masa da kuɗinsa? Wato kai baka da hikima ne. Abin da ake yi, in kana da mai gida ka fahimci halinsa, tunda kuɗinsa ne ya baka ka kama shagon, kuma gurin ya zama fuskar kasuwa. Abin da za ka yi, wannan kuɗi da ka samu na gwamnatin tarayya, kai ma nemi wani yaro da ka yarda da shi ka buɗe kai ma wani gurin daban. Ka buɗe wani gurin daban. Nan kana raya can, kana raya nan. Kaga sai ya zama kenan kun samu akwai naka daban da ba nasa ba, akwai nasa daban da ba naka ba, akwai kuma naku da kuka yi tarayya. Kuma ka gaya masa mun samu wani tallafi za mu buɗe wani business a guri kaza.
Don kada ya ɗauka daga nan kake ɗiba ka je ka kafa wancan. Ka sa akwai wanda Allah ya jarabce su da kana ƙarƙashin su amma ba sa son ka ci gaba kuma. Su kuma abin da ya kamata a ce duk na ƙarƙashin ka ma ya fi ka, yadda za ka daki ƙirji, wane ni na yaye shi, wane ni na yaye shi, wane ni na yaye shi. Kana faɗa wasu manya kana duk kai ka yaye su ana Allahu akbar, Allahu akbar. Amma wane ni na karya shi, wane ni na daukofar da shi, wane ni na ɓalla shi, wane ni na mai da shi gurgu, wane ni aba me amfanin ka to tir da kai ba ka da wani amfani sai karya mutane da tasgada su da lankwasa kafarsu da bige musu hanci. A gani ai kai alfahari mutane sun yi arziki ta hannunka, shine abin da ake. Amma wani ko babur ka siya kana ƙarƙashinsa, ko da ku kuɗin da yake baka kake tara ka siya, ca zai nasa ka ɗiba. Zo ne ya ce mun yana ƙarƙashin wani ya samu wasu kuɗi, yana abin nan, yana gini, yana ta ɓoyewa mai gidan kai ya sani. To sai akwai a wajen wani Ibo suke karɓar kayan shi da mai gidan nasa. Sai Ibon yake ce masa, kai yanzu wai shekara nawa zai yaye ka ne? Sai ce ya kamata ya sa ma lokaci ya yaye ka haka. Ce ai mu nan ba a yaye mutum, ka yi ta bauta kenan, ba a yaye mutum. Sai ce to kai abin da za ka yi kawai ka bar masa kantinsa, ni zan zuba maka wani kanti a wani gurin, zan baka shekara kaza, in ka tara kaza kantin ya zama naka. Ce ai gaba ya kamata kai ma kai sama ka samu naka, amma ya dankwafe ka kuma. Kamata a ce yanzu ya sallame ka, kai ma ya ce to na saka maka miliyan 5 a kantin nan, ka tara 10 ya zama naka. Kai kuma sai ka rage ɗinke-ɗinke da sababbin yadiddika da sababbin design na huluna da design na turarurruka da design na takalma da sababbin wayoyi. Ka nemi waya 'yar 1,500. Ko? Ka dinga tahowa a ƙasa, ka samu ɗan garinka da ƙuli-ƙuli, ka dinga jiƙa da rana kana ci, saboda gini ake. Kai ta shan wahala kana ware ma kuɗinsa, ana lissafi kana biyansa, ana lissafi kana biyansa. Wata ran sai kaga ka matso waɗannan kuɗin da ya buƙata daga kantin, kuma kantin na nan a tsaye. Kana ba shi kuɗinsa zai ce to yanzu ka ci gaba da biyan shago, kanti naka ne, arziki naka ne. To a lokacin sai kuma ka canza hula. Ka samu sababbin design na yadiddika, 'yan 20,000 yadi ɗaya. Ka sayo wayoyi 17 da 18 da 19. Shikenan kai tafa cakaka, yanzu naka ne, in ya ƙare naka ne. Amma mutum ya zo yana ƙarƙashin wani, ai kaga dole zargi zai shiga, ya ce nasa kake ci. Saboda haka hikimar da za ka yi kenan, in ba haka ba to yanzu ko kun ɓata da shi kun yi rigima, kai za a ba laifi. Tunda waɗannan abubuwan da ka faɗa guda biyu ya nuna shi ya maka abin arziki. Bai kamata kuma dan guri ya zama fuskar kasuwa ka nemi ka ƙwace shi ka kore shi ba. Kamar yadda bai da iko ya ƙwace ya kore ka, kai ma baka da iko ka ƙwace ka kore shi. Na farko shi ya ba da jarin da aka zuba kayan a ciki, na biyu shi ya kama kantin, amma sai gurin ya zama fuska. Kai kuma sai kake son ka kore shi ka zuba naka kuɗin. Kaga bai kamata shi ya kore ka ba, ƙara ma ka ce masa da a ce shaya ake bawa sai baka dama ka zuba naka a ciki. Alhaji ka saka miliyan 5, to ni ma yanzu na samu 5 zan saka su zama 10, sai zama muna raba riba. In bai yadda a haɗa ba sai ka je ka ware naka a wani gurin, kai ma ka samu yaro kana renansa. To abin sai an sa hikima. Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
بسم الله الرحمن الرحيم.